Just go on and say, tell us everything. Be strong and go ahead and tell us everything. Everything that happened in your mind. Everything that happened, just tell us. So who is the person that did that thing to you?
Why I come out here?
Ki hada da Hausa domin akwai wanda ba su jin Turanci a Adamawa.
Abin da ya sa na fito fili na yi magana shine kamar haka. Da abun ya fara faruwa a June, mutane da dama da suke kusa da ni sun same ni in je in roke shi abin da yake faruwa da rayuwana. Na ce zan zo, zan zo. Na zo, na je na same shi, na roke shi, na ce mishi an ta tura mana threat message da videos na wani da kai ta yawo a gari. An tura ma mai gidana, an tura ma yayar mai gidana da kannen shi da su kawunan shi, aka tura musu tun a June. Na zo na nemi gafara, na ce in shi ne yana yi mana abin ko in ya san wanda yake min, don Allah ya taimake ni ya ce su daina, because aure na ya samu problem. Ya zage ni, ya ce na ci duru uwarna, na ci duru uwarna, wa ya bani capacity faɗa da shi? Ya ce na mishi sata, na tafi da kuɗin shi, ya bani kuɗin kama gida, ban kama gida ba.
Amma ya baki kuɗi ki kama gida ne?
Ya bani kuɗi in kama gida.
Nawa ya baki ki kama gida?
Ya bani 2.5 million. Daga baya zai bani 1 million naira sake renew, bani 1 million naira sake renewing gida.
That's 3.5 million ya baki.
Ya bani 3.5 million.
Okay.
Has been support. Anytime na problem zan zo gurin shi in taimaka, yana taimaka mini because ina aiki da shi a matsayin uban gidana ne. Abun da na yi abun kunya ne, na sanin abun kunya a duniya duka sun gani, in-laws nawa sun gani, yayuna mai gidana sun gani, kowa, family na gaba ɗaya. Har kunya nake jin ba zai magana ba, amma shiru na gan ba zai taimake ni ba, gara in fita fili in yi magana.
Yanzu a wancan bidiyon da kike so ki gaya mana kenan, kina gaya mana mu mu sani a al'umman Adamawa mu san cewa wannan bidiyon da kika yi, wannan mutum da bamu ga fiskan shi nan ba, wato shine Senator Ishaku Abbo, wannan senator wanda ya ci 2019, ya sake ya zo ci 2023, Tarabula ya ƙwace masa siyasarsa, dan kuma jam'iyyar APC. Shine?
Insha Allah shine.
Shine wannan abu?
Shine, ni da shine akai wancan bidiyo, ba ɓoye ɓoye. Asiri ya riga fito a fili. Komai ya riga ya zagaya duniya. Kowa na zagi na, ba wanda ya san me ya faru abun ya kai haka, har da bidiyo na aka releasing na biyu nan. Na biyu ni na yi da hannu na tura mishi.
Kai.
Ni na yi da hannu na tura mishi na biyun.
Amma me ya gaya miki akan mijinki, akan cewa mijinki, na gan yayi magana kaman ke kina da wani evidence akan cewa mijinki yayi magana wai da mijinki ya mutu ko kuma kina
Ya ce min da ban zo na same shi ba, na ba shi haƙuri. He wish, ya ce min wai he wish I know what is coming my way. He wish ban zo na ba shi haƙuri ba, da na sa sniper a ruwa na mutu. Da kuma an kashe mijina a banza, don ya je yana ta surute surute a Yola a June cewa na threatening matan shi. Ya ce da an kashe mijina, da gara na ce mijina ya bani divorce letter rabu da shi, da a kashe ni ko ƴan uwan shi za su kashe ni. Don taurin kaina da nake da shi. Na ce mishi yayi haƙuri ya yafe ni. Ya ce min ya zan yi da blackmailers, masu blackmail nawa? Na ce mishi ban sani ba. Ya ce da 5 million da zan ba su, ban da 5 million da zan ba su. Sun ce ba su 5 million, ce ban da 5 million da zan ba su. Duk abin da aka ce musu su yi, su yi. Ya zage ni. Ba zagin da bai mini ba, na yi shiru ina ta jin shi. Ya ce zai hana ni zuwa gari na Michika in ya ga dama.
Yeah, ki dan ta mixing nashi da Turanci don wasu suna ce someone should translate this in English because a lot of people, they want to understand. Okay, meanwhile, she said, this person said, the person who did that thing, that act with the person that she had sex with in the media that was circulating all over the media was not, his name is Senator Ishaku Abbo, was the senator that did that thing to her. And this woman, she was saying that he gave her 3 million. First of all, he gave her 2.5 million to go and rent a house so that she can leave her husband, and which she did not rent the house. He now asked her 1 million. She did not, and then she went back to her husband because she was having a misunderstanding with her husband. So go ahead, please. Sorry, calm down. Just go ahead. Just go ahead. Just go ahead. Just go ahead. We're having not less than 520 something viewers. They're watching you and they're sharing this thing. They're still sharing. Just go ahead. They're waiting for you to say this thing. Yeah. So go on and tell
That what happened. Has been saying to some of my friends have met me and say that he feel that I steal from him and left him. I steal money from him. That what he said to my friends.
He gave me money. He has been support of everything I asked him. Even if he cannot do 100%, he will do me like 70 or 80%. But still, I disrespected him. He said the money he gave to me is not the problem because many are meant to spend. His problem is that I am stubborn. I am stubborn. He will call me, I will not come. He will send me message, I will not respond to his message. Who do I think I am? Who gave me capacity to fight with him? Then what he said when I met him one on one, he said this to me all. Who gave me capacity to fight with him? That I've been paying people to go and trace who are doing this blackmail to me. Do I have the money? Did my miss did my son with my husband have money to fight this fight? Who gave me the capacity? I don't know that I put myself in something that I will not going to end well. I'm under cost. I'm this, I'm that. People that I've been hurting them, I hurt a lot of people. I think people cannot hurt me. So this is the right time for me to serve my punishment. He said that my Michika, I cannot even go to my village. Michika, if he wants to concentrate on me for 10 minutes, even my village.